A cikin al'umma. Ya ku al'ummar musulmi, me wannan huɗuba take so ta isar mana na saƙo? Saƙon shine mu sani cewa wanda Allah ya fi so a cikin al'umma shine wanda ya fi amfanar da al'umma ɗin. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, ya ce ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas.
Wanda Allah ya fi so a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane da. Kenan abun ba daga matsayi ba ne, abun ba daga ilimi ba ne, a'a, ba daga kaiwaye ba ne, a'a, ba daga talaucinka ba ne. Wace irin gudunmuwa kake bawa al'umma, wani amfani al'umma suke samu ta hanyarka? Wanda a daidai wannan gabar, shugabanni da jagorori, masu kuɗi da ɗaiɗaikun mutane tsaka-tsaki, average kenan, da talakawa, kowa ya sani cewa akwai haƙƙi a kansa na ya taimakawa al'umma gwargwadon abin da zai iya. Su kam shugabanni wajibi ne a kansu, in dai da su da iyalansu za su ci su ƙoshi, in dai da su da iyalansu za su kwanta su yi barci cikin abinci, in dai da su da iyalansu za su samu biyan buƙata na duniya, to wajibi ne kowane ɗaya daga cikin wanda suke jagoranta ya samu wannan. Idan kuwa bai samu ba, sai Allah ya tambaye su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannenku za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da shugaba, ya ce shugaba da ke jagoranta al'umma makiyayi ne, mai kiwo ne, mai kula ne da mutane, kuma sai an tambaye shi akan wa'innan mutane din. Haka kuma masu kuɗi daga cikin al'umma su sani cewa dukiyar da Allah ya ba su, ba Allah ya ba su ba ne ba domin sun fi kowa, ba Allah ya ba su ba ne domin sun fi kowa iyawa, sun fi kowa dabara, sun fi kowa iya kaza, ba haka ba ne. Allah ya ba su ne don ya jarraba su. Allah ya ba su ne don ya ga ya za su yi da ita. Al-Imam al-Bukhari, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu al-Adab al-Mufrad, daga wato Mutarraf daga mahaifinsa, yake cewa wata rana mahaifina ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya same shi yana karanta Alhakumut Takathur hatta zurtumul maqabir, wa inda wannan sura ta at-takathur abin da take cewa shine competition da rigima da tsere na tara dukiya da samun matsayi ya ruɗe ku, ya shagaltar da ku daga abin da kuka zo duniya domin sa, har sai lokacin da kuka ziyarci kabari, kuka tsinci kanku tsundum a cikin ƙasa, kuka ɗago kai, kuka ji icce ko tukunya ta dake ku, kun koma. Allah ta'ala ce kalla sawfa ta'lamun, da sannu haƙiƙa za ku sani, thumma kalla sawfa ta'lamun, kuma wallahi haƙiƙa tabbas za ku sani, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da dai a ce kun san haƙiƙanin abin da zai faru bayan mutuwar ku a cikin kabari da abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim. Lokacin da za ku ga jahannama da yadda za ku ga tana zamatoro da irin yadda take ƙona mutane, take azabtar da mutane a bisa umarnin Allah. Thumma kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'aynal yaqin. Hakika za ku ganta ido da ido. Allah ta'ala ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan za a tambaye ku a ranar tashin alkiyama kan dukkanin ni'imar da Allah ya baku. Dukiya ce, ilimi ne, sarauta ce, mulki ne, matsayi ne, wata fasaha ce, wani kaza ne, sai Allah ya tambaye ka akan wannan ni'ima. Idanka, jinka, kunnanka, hannuwanka, ƙafafuwanka, tunaninka, dukkaninsu ni'ima ne, kuma sai Allah ya tambaye ka me kai da su, wa ka amfanar da su, wace irin gudunmuwa ka bawa al'umma, me kai da su.
Da ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan sura, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kai ƙarshen surar sai yake cewa ya qulu bun adama mali mali mali. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata dukiyata. Wa hallaka ya bana adama min malika illa ma akalta fa afanait. To wai kai dan adam kana da wata dukiya in ba abunda ka gama ci ba ka cinye, abunda ka ci da safe har yanzu kana jin dandanan sa? A doka ka ci abin da shine best, wato favorite naka, kana jin dandanansa har yanzu ya wuce, ko kuma suturar da kasa ta mutu ta tsufa.